Bashir gashi Allah ya ƙara masa imani da lafiya. Allah ya sani waɗanda muke mu'amala ina gaya musu duk mas'alar da na dace da Malam Bashir a kanta, to la ubali man khalaftu dinan wa ilman.
Allahu
Amma tare da haka mas'ala ce wacce take ta karatu, shi ina ganin zai ceto ni a inda na fuskanta, ni da zan taimaka masa ya zama ya tsaya bai karkace ban Allah ya. Saboda haka mu fahimci wannan abubuwan ba abu ne na rigima ba, abu ne na fahimtar juna da kuma ƙoƙarin kare samuwar mu gaba ɗaya a cikin wannan rayuwa. Da haka a gurguje dangane da bayanan da Dr. Mustapha ya da farko tukuna, ina ganin ya kamata aƙalla a duba wannan abubuwan. Na farko, cewar misali cewar auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha, cewar sababinsa dan saboda wato isa makaranta Abubakar As-Siddiq ne, wannan abu ne lamin qaribin wala min ba'id, ba haka yake ba.
Allahu akbar.
Saboda kowa riga ya sani Ali bin Abi Talib Allah ya da yana cewa mu'minu hadhihi al-umma khairun min mu'mini ali fir'aun.
Tamam.
Da Allah ya cewa wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu, ya ce saboda wancan ina koye imaninsa, amma wannan bayyanawa yake. Waye wannan mu'min hadhihi al-umma din? Shine Abubakar. An je an gaya mar ana dukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya taho a guje zo yake cewa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Ina ture suka koma kan Abubakar din, suka ringa dukansa sai da ya zama da duk gashin sa an jawo tare da fatar kan zai taho saboda rotsan da suke mara a kansa. Aka tafi da shi gidansa kwana 3 sannan ya farka. Ina farkawa ya ce wani hali manzon Allah yake.
Allahu akbar.
Saboda haka sai na Abubakar babu wata kariya da ya samu daga Qurayshawa cewa suna saurara masa. Manzon Allah da kansa ai kowa ya san shi, amma da suka ce ba shi masa ba. Saboda haka babu wannan maganar a hakikan lamari, tarihi yana warware wannan maganar, ba haka take ba. Sannan mas'alar kuma neman auren Abubakar da Umar da suka yi na wato Fatima da bai ba su ba, duk wanda ya kalli ba za a iya fahimtar wannan maganar sosai ba sai an kalla abin da ya faru tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Ali bin Abi Talib. Sanda aka ce masa ina so zai auri yar Abu Jahal, manzon Allah ce ni ba na haramta haram, amma Fatima za ta cutu. Da haka idan Ali na so ya auri waccan to ya saki Fatima, saboda duk abin da cuci Fatima zai cuce ni. Kaga kenan a nan mai isa kenan bai ba Abubakar bai ba Umar ba, saboda kalamar da ya gaya musu kowa da iyalinsa, shi kuma bai yadda saboda inda ya san Fatima za ta cuci ta da kishiyoyi, saboda haka bai yadda ta zauna da gidan kishiyoyi ba. Zai ce saboda haka zai ce wa Abubakar ya saki matarsa ne ko Umar ya saki matarsa. Sannan wannan hadisin ana ji ko? Sannan wannan hadisin hujja ne akan Dr. Mustapha da irin ra'ayinsa. Saboda ne saboda a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai aura Abubakar ba, bai aura wa Umar ba, Abubakar da Umar suka ce wa Ali ka je ka nemi auren Fatima. Ita ya za a yi bayan manyan Qurayshawa ma sun nema bai ba su ba, ni kuma ya bani. Shi isa malamin sami iskalin to me isa bai ba Abubakar bai ba Abubakar bai ba Umar ba, amma ya ba Ali? Saboda a lokaci ɗaya akai inna ha sagira din tana sagira ya aura wa Ali bin Abi Talib.
Allahu akbar.
Saboda haka babu magana cewar magana wai inna ha sagira wannan wai ba za a yi mata dalili akan ba za a yi mata aure ba. Kuma sannan abu na gaba, babu wani sahabi da ya fahimci wannan. Shine gaba karatun mu ta gaba, cewar ijma'in sahabbai mutum ba zai kawo maka ko sahabi ɗaya da ya inkarin auren yarinya karama ba. Wannan ne isa ya inganta a Musnad na Ahmad da isnadi sahihi cewar Az-Zubair ibn Al-Awwam Udama ya je duba Udama ibn Maz'un, da ya je duba shi ina wajensa sai aka zo a gaya wa Zubair cewar ai matarka ta haihu. Sai Udama ya ce aura min auren min da wannan irin ta haifa tunda ya mace ce. Sai ce me zaka da yarinya karama kuma kana kwance kana rashin lafiya? Ite idan na rayu shikenan na aure ɗan Zubair, in kuma na mutu ta gaje ni, a sannan ba ka haife ta. Sahabbai ne suka yi wannan. Sannan Sayyidina Umar ya ce wa Ali bin Abi Talib, ni na riga na girma, ba ni da bukatan mata, amma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wani sababi da wani dalili to ranar alkiyama ya yanke sai sababi na da dalili na. Saboda haka ina so ka aura mun yarka Ummu Kulsum, tunda yar Fatima ce, jinin manzon Allah ce Ali bin Abi Talib ce ai yarinya ce karama, amma zan turo maka ita.
sallallahu alaihi wasallam.
In kaga ta yi maka, ita ce matarka. Wannan sabon manzo Allah sama akan wannan suka tafi. Shi isa malamai suka nakalin ijma'i, babu wani malamin musulunci da ya saba wannan mas'alar. Mas'alar yawa abin da aka rawaito guda ɗaya, maganar Ibn Shubruma cewar ya saba wannan maganar. Shi kuma idan ka koma wato wani cikin Ma'anil Asar na Tahawi, za ka samu ya yi maganar cewar abin da ya faɗa cewa ce in an wa yarinya ƙarama aure tana ƙarama ta girma, to tana da damar zaɓi. Zaɓi fa ba a yin sa sai aure ingantacce, sai daga aure ingantacce. Saboda haka auren dai yana nan ya yiwu. Saboda haka wannan ba tunanin musulunci ba ne kwata-kwata. Yawa idan an zo an ƙara sata mun ɗaya da Allah abubuwan ƙara mun ɗaya. Dan haka ita wannan yawa magana ta ƙarshe, malamai suna cewa hususiya ba a tabbatar da hususiya sai da dalili, kamar yadda Allah ke cewa wa imra'atun mu'mina in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastankihaha.
Allahu akbar.
Min duni mu'minin. Sai an faɗi dalili a jikin zama hususiya. In ba haka ba, al'asul aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir.